Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jim kaɗan bayan sun kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen.
Bakin shigowa gari bisa kan hanyar Difa, wato ɓangaren da ya shafi departament ɗin Murya. A nan ne gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labo da dukkan makarabansa suka tarbo mai girman ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya, wato Medecin Colonel Major Garba Hakimi, wanda ke tare da wata babbar tawaga da ke ruwa masa baya. Wannan shi ke tabbatar da cewa minista ya soma wata ziyara aiki ta tsawon kusan kwana 4 a cikin wannan jiha ta Damagaram. Kuma jaram kaɗan isarwar shi birnin Damagaram ɗin, kamar yadda ya adifa, mai girman minista ya jagoranci sabgar karɓar waɗansu magunguna wanda ƙungiyar duniya mai kula da kiwon lafiyar al'umma ta ba da zuwa ga gidajen asibitoci daban-daban na nan Damagaram. Alamar tabbatar da cewa wato wannan ƙungiya lalle tana daga cikin waɗanda ke kusan jamhuriyar Nijar da kowane lokaci don kawo tata gudunmuwa bisa kan sha'anin kiwon lafiya kamar yadda ta saba, ba tare da ware ba a ko'ina cikin faɗin duniya wato daban-daban. Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya, wato Garba Hakimi, ya yi unhwani da wannan dama domin kawo musu safifiyar guda da sunan gwamnati, da sunan shugaban kasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine. Ya nuna cewar irin wato wannan al'amari na kula da kiwon lafiyar al'umma magana ce da ke shaƙe a zuciyar shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Bayan haka, daga nashi wajen, wato wakilin zannan ƙungiyar duniya mai kula da kiwon lafiyar al'umma a nan ƙasar nan tamu, Leopold wato Ouedraogo, ya yi unhwani da wannan dama inda ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi game da wannan karamawa da aka musu. Kuma ya nuna cewar babu shakka jihar Damagaram tana daga cikin wato jihohin ƙasar nan da ke fuskantar matsalar annoba ta cututtuka wato daban-daban. Don haka kawo tasu gudunmuwa don magance irin wannan matsala farin ciki ne wato a cikin zukatunsu gabaki ɗaya. Jiran kaɗan bayan kammala wannan sauga, wato mai girma ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiya Garba Hakimi ya nufi fadar mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda a ƙarƙashin halartar wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da shugaban majalisar mashawarta Ahmadu Hassan sun tattauna bisa kan fannoni daban-daban bisa kan wato tafiyar ƙasar nan. Bayan haka kuma mai alhurma sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi amfani da wannan dama domin ba da waɗansu kyaututtuka na ƙarin kuzari wanda aka saba al'ada a wannan masarauta zuwa ga mai girma minista. Haka kuma Sultan na Damagaram ya ba da wata takardar yabo zuwa ga sabon darakta general na babbar asibitin birnin Damagaram, Hopital Medecin Colonel Major wato Umra Mamman, saboda ɗimbin ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana don kula da kiwon lafiyar al'umma cikin tsanaki a cikin wannan jiha ta Damagaram.
Dangane da magana zuwa umara, a ranar jiya ne jirgi na farko ɗauke na maniyyata 'yan Nijar ya tashi daga nan Yamai domin isa ƙasar ta Saudiya. Sun yi balaguro ne a cikin jirgin kamfanin Fly Oya na ƙasar Libya.
Abin da ba a tsammani yau ya tabbata a ƙasar mu ta Nijar. Da haka godiya ta musamman ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, sannan ga wannan hukumomin namu cewa Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, bisa irin jan ƙoƙarin da suka nuna, suka ba mu falala, suka ba mu dama don mu je mu dangane, mu daidaite, mu tsaida magana da wannan kamfani Fly Oya don ta zo ta kai masoyan Allah subhanahu wata'ala, sannan ma'abuta makamanatan manzon Allah nabiyina wa habibina al-Mustafa sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna fata Allah Ubangiji ya kai mu ƙasa mai tsarki lahiya, kuma Allah Ubangiji ya maido mu lahiya, kuma sannan mu ɗaga hannu, mu ɗaga hannu bayan mu makan mu addu'a, mu ƙasan mu addu'a, addu'a wadda take ta musamman. Ƙasar mu na buƙatar addu'a. Wannan kamfani Fly Oya, bi iznillahi ta'ala, ba zancen aikin umara ba, zancen dai a ce matsalar jirgin Nijar, da izinin Allah tare da wannan kamfani Fly Oya ya ƙare. Allah ya saka mu hukumomi da alheri, kuma Allah Ubangiji ya kare su, Allah Ubangiji ya ba su sa'a bisa fafatuka da suke yi don su ga musulman ƙasar Nijar kaf sun ce sun sabke farali lahiya, sun dawo lahiya. Ba a taɓa yin shi ba cikin harkar umara a ƙasar mu ta Nijar. Bana da mu da Fly Oya, fatabarakallahu ahsanal khaliqin.
To dangane da wannan magana, kamfanin Hajji da Umara na Hambali Voyage ya kira wani taron manema labarai inda musamman ya yi amfani da wannan dama domin jinjina ma shugaban ƙasa, bugu da ƙari shugaban majalisar koli ta CNSP General Brigade Tchiani Abdurrahman, wanda ya sa baki ya yi ruwa ya yi tsaki aka samu visa, haka zalika da ma kamfanin jirgin da ya ɗauki maniyyatan 'yan Nijar domin isa ƙasar ta Saudiya. Mu sake tuntuɓar Bisbu Bakar domin ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Makasudin kiran wannan taron manema labarai da kamfanin aikin hajji da umra na Hambali Voyage ya yi a ranar yau ɗinnan shine kan gaisuwa ta musamman da kuma jinjina zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, wanda ya ruwa ya tsaki domin biyan buƙatar alhazan umurar Ramadan ta bana a Nijar, in ji Bakalmale Adamu, mataimakin babban daraktan ofishin na kamfanin aikin hajji da umra na Hambali Voyage.
Martabobin iko kasan yawa gare su. Mu dai agence ɗin Nijar sun kai kukansu, kuma shugaban ƙasa.